Wane ya rasu, ba da labari na wani manufa ta alfahari, da ce yawo suka yi da dawaki ana wani kaza na an mutu an yi mi, duk irin wannan an ka ce bai da kyau, bai da kyau. Amma in don a ba da labarin wane ya rasu ne, a faɗa ma abokai ne da sauransu don a zo a yi sallah, a yi masa addu'a, wannan malamai sun ce wato ainihin bai da illa. Amma abin da jahiliya ka yi na irin wannan mutuwa, to shi wannan an ce amana. Bari mu karanta hadisai ta kwan mu jiya. حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا حكام بن سلم وهارون بن المغيرة عن عنبسة عن أبي حمزة عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والنعي فإن النعي من عمل الجاهلية. Ka shedun ku da kururuwan mutuwa. Kaga da mun ce haka an gane abin da aka nuhi. Hakika kururuwan mutuwa tana daga cikin ayyukan jahiliya. Qala Abdullahi, ya ce wa na'ayu, abin da inji Abdullahi ibn Mas'udin, sahabin Annabi na, zai fassara ma'ana annayu azanin bil mayyit, ba da labarin wani, ba da labari da mutuwa. Wa bil babi an Huzaifa, tare da wannan hadisi yana da rauni, domin Abi Hamza shine Maimunun al'awaru, laysa bai da kadigo malaman hadisi. Abu Hamza al'awaru ya shahara cikin ɗabaka ta shidda, amma yana da rauni. Wannan zahirin hadisi ya hana da sauransu. An fulanan aiki ne na jahiliya, bisa ga abin da Sa'id ibn Mansur ya rawaito a cikin Sunanu. Irin wannan an ka hana. To amma kuma wabil babi an Huzaifa, akwai riwaya ta Huzaifa ibn Yaman za mu karanta. Shi ya ba labarin iya rasu, ka zo a ba mutane labarin ya rasu. An ka ce misa, ya ce yana tsoron kada ya zan lalle dai haɗin mutuwan ne aka hana. Wannan fahimtoci ne, amma malamai dai kamar da za mu karanta da ɗan sauran bayanai sun bayyana an yi rangwame daga baya, kada mutum ya azaba a wannan. Zamu ɗan yi bayani, ɗan takaitaccen bayanin malamai. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي حدثنا عبد الله بن الوليد العدني عن سفيان الثوري عن أبي حمزة عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله نحوه، daidai irin wancan. Amma walam yarfa'ahu, bai ce hadisi marfu'i ne ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yadhkur fihi, bai ambata a ciki wannan abin annayu azanan bil mayiti, bai ambata ba. Na'am. قال أبو عيسى: وهذا أصح من حديث عنبسة عن أبي حمزة، وأبو حمزة هو ميمون الأعور وليس هو بالقوي عند الحديث. Wannan hadisi ya bi hadisin can da muka karanta na Ambasa. Na'am. Bari mu ji abin da Tirmidhi shi zai cewa kayan mu ƙara kawo sauran bayanan malamai. Qala Abu Isa: hadisu Abdullahi, hadisin na Abdullahi ibn Mas'ud na ba a ba da labarin wane ya mutu, hadisun hasanun garibun, hadisi ne mai kyau, sai dai yana da baƙo ne, garibi ne, hanya guda gare shi. Suna cewa sharrul hadisi al-garibu. Na'am. Wa qarqara ba'alu ahli ilmi annaya, ma abuta ilmi sun hana anna'ayu. Wan na'ayu indahum, abin da anna'ayu, abin da shari'a ta hana wajen malaman hadisi, an yunada bin nasi, ayi shela ga mutane, anna fulanan mata, wani haƙiƙa wani ya rasu, a kama ba da labari, li yashhadu janazata, don su halarci jana'iza ta. Ya ce wasu sun waɗi haka bisa ga fahimtar waɗannan malamai. To in mutum ya ba da labari, in ba wanda ya jiya ba ko ya rasu, ba a zuwa ana faɗa mutane babu wani, babu wani, an ce an faɗa muku wani ya rasu, ba a yi. To balle ba da labari cikin rediyo a ce inna lillahi wa inna ilaihi, wani ya rasu, za a yi jana'iza ta yi ƙare kaza, bid'a, duk ba a yi. Rubutawa a handset a ce wani ya rasu, wani ya rasu, wani ya rasu, za a yi jana'iza ta yi kaza kaza, bid'a, ba a yi.
Gane ko? Nan muna magana tsintsan sunna, ko ta yi ma daidai ko ba ta yi ma daidai ba. Abinda a tsintsan lamari ba a yi, duk shela ce ta ba a yi. In an dubi zahirin cewa in an ce an hana a zo a ba mutane labari, to balle faɗi ga rediyo, iyaka sanarwa annan. To daɗa balle rubuta ga social media a watsa. Wa a ai ga ta zai faɗi maka ruhiya ba haram na ba, tuna za mu kai ai wa karkara ya ce ko mai ko kaga ba yi kenan ko ta. Wa qala ba'al, an ji kauli na ɗaya bisa ga riko ga zahirin hadisi kenan. Wa qala ba'al ahli ilmi la ba'sa, ba mai layi a wato ainihin an yu'lima ahla qarabatihi wa ikwan, as-sanad da an yu'lama, as-sanad da yan uwa ne, makusanta ne da yan uwa ne. A ce kawun wane ya rasu, surukinka ya rasu, wannan wani kauli ya ce babu komai. Waru ya Ibrahim annahu qala la ba'sa da an yu'lima ar-rajulu qarabata, babu komai mutane wato an yi a sanar da a sanar a an yi ulimar rajul qarabatu, mutum ya sanar da makusantan wancan cewa wane wa ya zama babu. Wannan kauli kenan. Bari mu je ƙarshen hadisin, sannan mu dawo mu ji bayanan malamai. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا عبد القدوس، نعم، حدثنا عبد القدوس. Har yanzu sunan gana Abdul Quddus ban ji wani ya sashi ba, ni dai ban san wani Abdul Quddus ba. In ba nan sai mun kawo wurin Tirmidhi muka san Abdul Quddus, sai dai an kato Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus ko. Na'am, ina muke? حدثنا أحمد بن منيع حدثنا عبد القدوس، نعم، ابن بكر بن خنيس حدثنا حبيب بن سليم العبسي عن بلال بن يحيى العبسي أو حذيفة بن اليماني قال إذا مت فلا تؤذنوا بي. In na mutu kakku sanar da cewa wai na mutu, ko aka koda ma wanda ya sani kawai a taro a yi mai abin da za a yi. Inni ahaba an yakuna na'aya, ina tsoron kai ya zama na'ayu din da fa inni sami'tu rasul sama yanha anin na'i, ni na ji annabi ya hana ba da labarin an mutu. Hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ingantacce na. Ashe wadanda ce ba a yi suna da ba ta ba a yi, ba a ba da labarin wani ya mutu, balle da a rubuta ga social media, balle a watsa. Wannan su ne abin da ya kawo. Na'am, bari mu je ga malamai mu ji abin da za su cewa da masu shuruhu da sauran ƙarin bayanai. Abu Tayyib a cikin shirin wannan bayani da ya zo, abin da yake magana, abin da annayun da an ka hana, an yarkab rakibun, wani mai hawan dabba ya hau, wa yunadi fin nas, yana shela babu wane. To wannan matsayi ne guda da a shiga rediyo ko ana ba da labari bisa ga wannan kauli, sai ce amma makaruhi na. A kaga ba haram na ba, makaruhi yan Aisha babu zunubi kenan. Kauli na farko kenan. Sun dogara da hadisin na annabi sama ce iyyakum wan na'ya fa inna an-na'ya min amalil jahiliya. Da shaidun ku da ba da labari, hakika an-na'yu yana cikin aikin jahiliya. Saboda haka malamai suka ce bari yayi. To menene jumhurul ulama'i suka sama gare? Jumhurul ulama'i, mafi yawan malamai ne a taƙaice, sun tayi akan cewa babu laihi a sanar da cewa mutlaqul i'lami bil maut jaizun, a ba da labarin wane ya rasu kawai haka budul a ce wane ya zan babu, to wannan ya halatta, babu wani tarkul awala ciki. Suka ce kai bari, amma ba da labarin babu wane don a zo a yi mai jana'iza ko a taro, suka ce sunna ta Muhammadu Rasulullahi. Su ma suna da dalili. Mene da dalilin su? Lokacin da Najashi sarkin Habasha ya rasu, Manzo Allah sallama ya ba sahabbai ne labarin Najashi ya rasu, a tashi a yi mai sallah. An kai mai salatul ga'ibi. Wabba da labarin Najashi gaba ɗaya ya rasu. Wabba annabi ya ba da labarin babu Najashi, an yi mai sallah. Ashe ana ba da labarin babu wani, ashe a yi mai sallah. Wannan hujja babba ta ko? An ɗan ji sanyi sanyi yanzu kenan ko? An ji sanyi sanyi kenan yanzu ko? Kuma hadisi ya yi wani kadidan Buhari ya rawaito shi. Sannan bayan haka, daga cikin dalilai, a Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo cikin Fathul Bari yana so ya bayani dangane da wannan matsala. To abin da ya ce, anna mahalal i'lami bidhalika jaizun la yukrah. In an a ba da labarin wani ya rasu ba makaruhi na ba. Ya ce gaba ɗaya shari'a ba ta hana ba, ko an ƙara akan haka shari'a dai ba ta hana ba. Ya ce amma dai sashe cikin magabata irin su Huzaifa sun tsananta ƙwarai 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 game da wannan matsala. To idan muka dawo ta wani ɓangare, wato Asma'i, ɗaya daga cikin malaman luga, abinda ya ce lalle wannan hawan doki aka yi ana yawo ana babu wane, babu wane, babu wane. To amma dai a gurguje suka ce babu komi. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin Najashi ya rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin Zaid ibn Harisa ya rasu. Ya ba da labarin Jabaru na Abi Dalibin ya rasu. In ba ku manta ba, a yaƙin Mu'tata shi ka ba da labarin yanzu an kashe wani ko ai ba da labarin wani ya rasu na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin ya rasu. Manzon Allah ya ba da labarin Abdullahi ibn Rawaha ya rasu lokacin a Mu'tata. Annabi sallallahu alaihi wasallama, a matan nan mai sharar masallaci da ya zo dibinta ba ta lahiya. A wata riwaya akwai wani matashi mai sharar masallaci, saurayi. Ka san yanzu samari ba su sharar masallaci tunda ba gayu na ba, ba aikin gaye na ba, alhali ladar da a cikin wata da iyaka. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ya garshe ta tsananta, in tarrasu a faɗa min. Ashe ta a bashi labari ya zo jana'izar ta, labari ba da labari na ga bayan Allah su zo jana'izar mutum in ya rasu. Suka ce tunda manzo Allah ce in tarrasu a faɗa mai, to babu komi. Malamai suka ce, in ji Ibn al-Arabi, ya ce yu'khadhu min majmu'i hadhihi al-ahadith thalath, hadisan nan uku ana riko waton cewa idan mutum ya rasu ana ilamul ahli, a sanar da iyalai, wal ashab, a sanar da waton abokai ne, wa ahli salah, a sanar da mutanen ƙwarai, mallamai da bayan Allah, a ce babu wane. Ya ce wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi a magana Al-Hafiz Ibn al-Arabi. Wannan kuma ya daidai da abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya tayi a cikin Fathul Bari na ana yi. Tun daga manzon Allah ya ce a faɗa mai inta da ma wata riwaya ta Imam Malik a cikin Muwatta da ba a faɗa mai ba, tar rasu da daddare, sannan ana turbuɗa dare, ba tsoro a buɗe kabari a tone ko a yi wasu abubuwa ko kayan sayarce. Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai ba su faɗa mai ba, gobe ya ji labari ya asa faɗa. Suka ce, ya Rasulullah, mu ba ma iya tashe ka ka annabi in ya kwana ba a tashe sallallahu alaihi wasallam, da yana yawa wahayi aka yi mai. To ashe kaga wannan ya nuna mi? Wannan ya nuna ce don mi ba a faɗa mai ba. Ashe kaga in an faɗa mai zo jana'iza, ashe ba komi in mutu ya rasu an faɗa ma mutanen ƙwarai da bayan Allah a zo jana'iza ta. A taƙaice dai abin da abba su alfahari da ita, in alfahari ya yi to an hana. Dama malamai na cewa a ƙa'ida ta malamai ilmin matsalai asar, imalu dalilaini aw la min imali ahadihima, na in an ce ana yi ba a yi, to a ɗauko hadisan nan biyu a yi aiki da su yayi a aji guda. To idan muni zai taho ka a faɗi, idan abin nan maslaha ta ga wanda ya rasu, a tara malamai mutanen ƙwarai su mai sallah, ba komai, a ba da labarin ya rasu. Shugabanni wa na addini Su a haɗa musu, a haɗa malamai, a haɗa malimamai, saboda bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a in wance ta zan babu a haɗa mata, san a faɗa mai. Sannan da ta rasu ba a faɗa mai ba, ya ce don mi ba a faɗa mai ba? Ashe kaga duk wannan babu komi. Ashe irin waccan matsala ita an ka hana, an gane ko? To shi da sa aka son ba don hadisin da mutum ya gani zai ɗauka yawa da ya ga dama ba. Yanzu dai ya kaga ce ina wala ya duk wadda jana'iza gada aka yi wala ya duk haram na. Ka san shi wani saboda zama ne takwali da ya ji an ce ba abu da an yi haram, bai san makaruhi ba, bai san ya lafala awala ba, bai san menene ba, bai sani ba, illa dai shi yana da hadisin da Annabi ya ce ba a yi, don haka ba a yi. Shi bi da shi ka kahirta mutane, shi jin cewa su wuta saboda ba da labarin amotu. Wannan kuskure ne. Kuma shi hadisi in yi kamar da juna mara riga mun waɗi ko sai in babu, sannan a dawo a diba ya za a yi a ga annasu wal mansuhi da ana yi an kana, sannan a dawo a yi arraji wal marjuyi, wane ne raji, wane ne marjuyi, sannan a dawo a yi at-tawqif. Wannan duk ƙa'ida ce sai da ilimin ƙa'ida hadisi. Da haka muke ƙara tunatar da irin waɗanga masu karatun ƙarfi da yaji. An yi karatu ba wai irin tsantsan karatu ba, ana jin larabci da mi bari a sheƙo a zama mallamai a jawon hadisin da an ga dama. A'a, hadisi dole a tsaya a bishi da ƙa'idodi, don malamai ba haka ɗai suka bi waɗannan matsaloli ba. Ai kaga da an ka ce Annabi ya ce ba a yi, ai ga wani sahabi ko sai ba ya ce shi ka ai mai, saboda kada abin ya koma abin da Annabi ya hana na. Amma waɗanda suka zo suka dibi wannan cikakken dibi, suka ga waɗancan da lallai suka ce dai nan ga manzon Allah ya ce amma haɗa mai, nan ga Annabi ya ba da labarin rasuwa ne da. To kamar haka nan ne, kamar magana ce ta to in an zo jana'iza ana dawo a yi amsar gaisuwa, ya ba a yi kaza ka to sai a ana yi. Ai da wani ya rasu bayan an turbace Annabi sama dawo ya masallaci ya zauna, kuma sahabbai nan suka isa manzon Allah masallaci ana mai gaisuwa. A ce akwai halacce in mutum ya rasu kuma a to a ce a taho a biduri a zauna, a taho awa yan uwa ne gaisuwa. Sannan kuma Annabi sama ai ya ba da umarni in mutum ya zan babu, ai ana wa saura jaje. Ai akwai jaje na wanda ya rasu, ga yadda za a mai jaje. To ya an kai rasuwa kowa ya wace, to wa za ka jaje, wa za ka iskewa? To ashe duk abin da suna ba ta tabbata sai da shi, shi ma ya zama sunna. Waɗi in ya ce ka ai mai an san gaisuwa bai da hujja. Ai muna ta jan haka nan, ta ce wallahi ita ta ce in ta da suka ai mata an san gaisuwa, shi ya ce mai yawan masu fahimtar nan waɗangana da ba su da aƙida a yi zaman an san gaisuwa, in an kasa ai ya ce ka ai mai. Kuma wasu sun cusa ma mata har da irin tsakin nan bayan Allah sai a ce ai giba ɗaya da cince da tsegumi aka wurin an san gaisuwa. Don haka sai ce to ni kan in dai wannan na in mutu ka ko ai min. To nan akwai abin da ake ce ma al-ashbahu wan nazairu, matsala guda ta amma bambanci gare ta. Zan tambaye ku yanzu ku ban ansa kuma ku fayyace ni ma inda ne. Wanda ya rasu ba ya riga ya mutu ba? Eh, wa Allah salal insani illa ma sa'a, aikin da ya shi kina, wala taziru waziratun wizra ukhra, layin wani bai shawo wani, laihin wani bai shawo wani. Kwai da ka mutu shikenan, kwai laihi shi da zunubi. Sai in kai kace a tayi ayi ma ka ba da umarnin a je ayi banna, to kai kace in an zo wurin gaisuwa ayi cince da tsegumi, kai kace in an zo wurin gaisuwa a kama giba, baka ce ba. To tunda asalin shari'a ta yadda da in mutum ya rasu a wa iyali ne gaisuwa har ta faɗi wanda za a yi, to ashe in kace in kan rasu ka a taho a yi gaisuwar ka da kai waki saba ma shari'a. Annabi ya ce a wa dangi gaisuwa, kai ka ce in kan rasu ka a taho. Annabi ya ce a ce, kai ka ce bi. Ashe masu hana ma a je gaisuwa sun yi kuskure. Don abin da shari'a ta ce a yi na an kai bi ka hana a yi. Ya manzo Allah ya da ya zo gaisuwa, ai an ga da ya yi, ya sahabbai da ya da, to kai don bi kace ka a taho taka? An je wannan na ɗai. Na biyu, Waye ce a ina ka ga in an yi cince ana baka zunubi? Baka da inda ka gani. Wanda ya ce haka bai da inda ya gani, don wala taziru waziratun wizra ukhra. An gane? Aisha, Allah ya ji kanta, da an ka ce an wa mutum kuka in ya rasu ana mai zunubi, an ka ce riwaya, an ka ce ga dan danki Abdullahi, dan dan Umar, dan kaninki Abdullahi, dan ta ce bai gane abin da aka nuyi ba. Ka san su Aisha manya ta ce ba shi aka nuyi ba. Ta ce ai annan sama ya biyo inda wani yana kuka mai kabari, wani na ku ya ce ana wa mai yanzu ana nan ana wa mai kabarin ga azaba, ba wai don kukan wannan ba. Sadda ka kuka mai kabarin nan azaba aka yi mai, ba wai kuka ne yasa an kawo wannan azaba ba. To kuma di in ta yawo in dawo inda nake. To Allah, idan mutum ya rasu, mi a shari'a musulunci ta aza a yi mai? Kowa da tashi ƙa'ida. Wannan shi ake cewa al'azaban. Wannan abin da ta aza a yi mai tun bai da lahiya, ga yadda za a jinya ta. In ya rasu, ga a mai likawuni, a yi mai wanka, a yi mai likau, a sa mai likawuni, ga yadda za a sa shi, a turbuɗe shi, a yi mai addu'a, a wace, an ƙare da shi. Shi a haƙƙi ne. To ƴan uwa ne su kuma ka je ka yi musu gaisuwa, an gama haƙƙi ne ko? To zan tambaye ku, to Allah, gaisuwa haƙƙin su ta ko haƙƙi ne? In an zo za a ce Allah ya baku hankuri, Allah shi baku hankuri, Allah shi mai muku da kaza, shin shi aka ce Allah in ka gara ma in ka zo an san gaisuwa ko Allah ya gafarta mai baka cewa, sai ka ce.